Yawwa, wato dan uwa, abin da muka zo gurinka, mun san kai ne idon gari a wannan jiha ta mu ta Yobe.
Wannan gaskiya ne.
Mun tunani idan har Allah ya sa shi mai girma His Excellency Ibrahim Gaidam, tunda ka san shi yanzu ya gama tenure ɗinsa.
Wannan gaskiya ne.
To
Tenuwarsa ta kare kan, ya gama. Daga wannan tenuwar ba zai sake ba.
To muna tunanin waye zai ɗauko wanda zai kamanta irin yadda yake yi da mu a nan jihar Yobe. Da hankalin matashi ne mu san waye. Shi za mu irina irina muka haɗa kanmu tsaf, muke son zama garin har sai an samu wani nagari wanda in mun ga ya ɗora daga inda ya tsaya, to mu dawo.
To.
Ala nguro, Mai Mala sha ɗan takarar gwamna ya sudin salan suro Yobe lan?
Wannan gaskiya ne. Mai Mala shine ɗan takarar gwamnan jihar Yobe a shekarar 2019.
Alhamdulillah.
Dole a ƙyale mai gida ko a rankwafa. Don haka kar ku ja da shi balle ku zurfafa. Yau Allah yana a bayan mai gaskiya.
Yayi daidai.
Ala ya sha banazi.
Yawwa, to idan haka ne kuwa shi Mai Mala shi ne zai tsaya ɗan takarar gwamna a jihar Yobe.
ɗan takarar
Menene quality ɗinsa? Menene wasu wato ginshiƙin muhimman abubuwan da yake yi wanda 'yan jihar Yobe suka sani, wanda yake agaza al'umma, don mu san ya zai?
To, babban abin da na sani wanda Mai Mala yake yi wa al'ummar wannan jiha tamu ta Yobe da ma ƙasa baki ɗaya, ni na san cewar, ko al'umma sun san cewar Mai Mala mutum ne da yake mutunta al'umma, maza da mata. Mai Mala mutum ne wanda yau idan abu ya faru da kai na daɗi ko na rashin jin daɗi, zai zo. Mai Mala mutum ne wanda idan kana buƙatar gudunmawar rayuwa zai baka gudunmawa. Mai Mala mutum ne wanda idan kana buƙatar tallafi ko ilimi ko rashin lafiya ko wani abu makamancin wannan ko alkawari, Mai Mala baya yi, nan take yake yi. Mai Mala mutum ne wanda ya san darajar manya, maza da mata.
Na gode.
Mai Mala mutum ne wanda ya san mutuncin jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Mai Mala mutum ne wanda Mai Mala yau za a wayi gari daga ina kake aikin alkhairi, ina ka fito aikin alkhairi. Dukkanin wannan aiki da kaga mai girma gwamna Ibrahim Gaidam yayi a wannan jiha, da gudunmawar Mai Mala aka yi ta na ayyukan alkhairi. Mai Mala mutum ne wanda shugaba Muhammadu Buhari ya buɗi baki da bakinsa ya ce Mai Mala ɗan halak ne, mai son ci gaban jiha ne, mai son ci gaban ƙasa ne. Mai Mala, shugaba Muhammadu Buhari sai da ya faɗa da bakinsa ya ce akwai wasu abubuwa da suka dinga tasowa wanda za a ba da shawarwari na gari, kuma ya samu Mai Mala ya ba da shawara, kuma da ya yi wannan abin sai da ya zame wa wannan ƙasa tamu ta Najeriya alkhairi. Mai Mala sai da aka wayi gari ya yi aiki da tsohon shugaban jam'iyyar mu ta APC, Chief Odigie Oyegun. Aka sake yin zaɓe, kowa ya faɗi, amma Mai Mala sai da ya sake cin kujerarsa ta sakataren jam'iyyar mu ta APC. Yau kawo yau yake ayyuka na alkhairi a wannan ƙasa tamu.
To bari tambaya. Gaskiya ne wai an ce suna tare da shugaban jam'iyya na ƙasa baki ɗaya?
Wannan gaskiya ne. Tsakanin Adams Oshiomhole da Mai Mala kafaɗa da kafaɗa ake aikin alkhairi a wannan ƙasa tamu. Domin an wayi gari dukkanin abin da shugaban jam'iyya zai yi, yakan yin shawara da sakataren jam'iyya na ƙasa, shine Mai Mala, akan ci gaban ya za a yi a ɗora a ƙasan nan gwadabe na gaskiya da ƙarko da nagarta da quality. Shi yasa a shekarar 2019 al'ummar jihar Yobe su suka yi koke ga mai girma gwamna Ibrahim Gaidam akan ya tsayar musu da ɗan takarar gwamna Mai Mala, don su ne masa kyakkyawan zaton zai ɗora ayyukan alkhairi akan wanda mai girma gwamna ya tsaya.
To idan ku lalle wannan tsarin haka yake, ina al'ummar jihar Yobe? To ga ɗa na gari wanda ya san kima da mutunci, mai kuma mutunta al'umma, wanda ya san ya kamata, wanda shine zai ɗora akan gurbin inda shi mai girma His Excellency Ibrahim Gaidam ya tsaya.
Yana da zuciyar kyautata wa jiharsa, yana da zuciyar kyautata wa al'umma, yana da zuciyar ceto al'umma daga sassa da sassa daban-daban, yana da zuciyar tausayi ga talakawa na ƙasa da matsakaita, yana da zuciyar balancing taimakawa kowa. An wayi gari Mai Mala yakan samar da adalci a musulmai, yakan samar da adalci a kiristoci, yakan samar da adalci a kowane yare da suke wannan jiha tamu ta Yobe mai albarka.
Wannan gaskiya ne. Al'ummar jihar Yobe, ga Mai Mala, Don haka mu zaɓe shi a shekara ta 2019 a matsayin gwamnan jihar Yobe.
Yala Yobe lan ngo ka ande Mai Mala shima karinyen insha Allah.
Wannan haka yake, al'ummar jihar Yobe, mu zaɓi Maimala a matsayin gwamnan jihar Yobe a shekarar 2019.
Ayyukan kwa suna da yawa, lokaci ba.